بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa masu kallon mu a ko ina muke, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan za mu iya tunawa, a wannan fili namu mai albarka, a shirin da ya gabata mun yi bayani ko muna yin bayani akan mahimmancin tallafawa ko ciyarwa a musulunci daga gida. Wato mutum ta ya zai fara tallafawa, ya fara daga gida. To a yau ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko na insha Allah za mu ci gaba da wannan bayani kan wannan gaba. Wato a ciyarwa ta fara daga gida, kada ta fara daga waje. Kar mutum ya zama abin da ake cewa inuwar giginya, wato na kusa ba zai sha ta ba sai na nesa. Kada mutum ya zama inuwar giginya. Duba da ayoyin da muka karanta a filayen da suka gabata da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu da muka koro bayani a kansu. Mun tsaya a kan hadisin Abu Huraira, wanda ya ce ba wata rana, ba wani gari da zai waye sai an samu mala'iku guda biyu sun sauko. Mala'ikun sukan yi addu'a. Ɗayansu yakan yi addu'a ga mai bayarwa, ga mai ciyarwa, ga mai tallafawa, mai ba da sadaka, mai agazawa. Ɗaya kuma yakan yi addu'a mummuna ga marowaci, ɗan ƙanƙamo, wanda baya taimakawa, baya tallafawa. Kuma na bayani a baya, akan samu mutane masu wadata, amma kuma gidansu akwai yunwa. Kai, akan samu mutum a kan kansa ma baya cin abinci mai kyau. Bai ci ya ƙoshi balle ba wani, kuma akwai dukiyar. Akan samu mutum mawadaci a kai shi asibiti ba shi lafiya, a ce an yunwa ce. Ko kuma a samu mutum mawadaci a kai ɗansa ko ‘yarsa ko matarsa asibiti a ce yunwa ce, saboda babu abinci. Ko kuma akwai abincin da za a bayar ba wanda zai maganin yunwa ba. To ya ilahi, ina za mu je? Wace dukiya za mu tara? Me amfanin dukiyar da za mu tara? Ya zamanto mu akan kan mu ci mun ji daɗinta ba, bale ma kuma iyalinmu, ‘ya'yanmu da matanmu da ‘yan uwanmu da suke tare da mu ba su ci wannan dukiya ba. Haka za ka ƙare ka mutu, wasu kuma su zo su ci dukiyar. Kai baka ji daɗinta ba, wanda yake tare da kai bai ji daɗinta ba. Shi yasa akan samu waɗansu yara ko kuma su iyalai su yi fatan babansu ko mai gidansu ya mutu saboda su gaji abin da wato yake da shi, ba don komai ba, domin ya ƙanƙame, ya riƙe, ya hana su wannan dukiya. Kuma wato dukiyan nan fa ba taka bace ɗan uwa, dukiya ta Allah ce. Allah ne ya baka, Allah ne ya zaɓe ka, ya baka wannan amana ta dukiya. Saboda haka ka ciyar, ka taimaka, ka tallafa. A da wannan mala'iku guda biyu suke yi, ɗaya cewa yake, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Allah ka baiwa mai ciyarwa, mai tallafawa, mai yin sadaka, mai wadatarwa, mai bayarwa. Allah ka gada masa dukiyarsa, Allah ka ƙara masa, Allah ka yalwata masa. Addu'a suke yi. Addu'a shi wannan mala'ika yake na farko. Na biyu kuma addu'a da yake, shi yake, "Allah ka baiwa mumsikan, mai ƙanƙame dukiyarsa wanda baya ciyarwa, baya taimakawa. Allah ka gada masa da asara. Allah ka ɗaiɗaita dukiyarsa. Allah kiyaye. Allah ka saukan masa da musibar da za ta tarwatsa dukiyarsa." Shi yasa ka ga mutum ga dukiya a samu gobara, ga dukiya a samu asara. Saboda me? Bai ciyar ba, bai taimaka ba, bai bayar ba. Maimakon ya bayar, maimakon ya tallafa, maimakon ya wadata, bai yi ba, har asara ta zo ta hau kan wannan dukiya. Domin wannan addu'a ta mala'iku, Allah in ya karɓa kan mutum, to mutum ya shiga uku. Hakan idan mai bayarwa ne, mai taimakawa ne, Allah ya karɓi addu'a wannan mala'ika na farko, to mutum ya yi wa kansa ƙiyamun laili. Muna fatan Allah ya shiga cikin al'amuranmu, ya zamanto masu taimakawa ne ga iyalinmu, masu taimakawa ne ga 'yan uwanmu, masu taimakawa ne ga wato mutan unguwanmu da mutan garinmu, masu taimakawa musulunci ne baki ɗaya, masu taimakawa kowa da kowa ne.
Akan samu a cikin mutane wani gashi da dukiya, Allah ya wadata shi, amma kuma a can cikin ransa abin da yake so shine ya ga cewar ya burge waɗansu, ya yi wa waɗansu, sam sam baya so ya taimaka wa nasa, ko da ɗansa ne, shi ya fi ganewa ya taimaka wa ɗansu. To irin wannan aikin babu albarka a ciki, babu lada, saboda ya saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya gabatar da abin da manzon Allah ya jinkirta. Manzon Allah ya yi bayani kamar da muka faɗa cikin hadisan da suka gabata, cewar ka ba da dinare ga miskini, ko ka ba da dinare a cikin aikin alkhairi, sannan ka ba da dinare ga iyalan gidanka, wanda ka baiwa wanda ya fi lada shine wanda ka baiwa iyalan gidanka. A fahimci wannan hadisi yana nuna a fara taimakawa iyali, a fara tallafawa iyali, a fara wadata iyali, sannan kuma a je mataki na biyu na tallafawa wato a wasu. Yawwa, muna fatan Allah ya ganar da mu. A cikin wannan bayani yan uwa, wataƙila wani mai tambaya zai tambaya ce, to ita mace kuma ya za ta yi? Ba ta sana'a, ba ta da kuɗi, ba ta da dukiya, tana zaune a gidan aure, ba ta da as, ba yadda za ta yi, kuma mijinta mawadaci ne, yana da shi. Shin za ta iya ɗan tsakura daga dukiyar mijinta, daga abincin da yake gidan, ta baiwa marashi? In ta yi haka ta yi daidai? Ko kuma ta iya faɗa mijinta ta ce, mai gida, zan iya ɗaukan kwano ɗaya na shinkafa in ba maƙotanmu suna cikin buƙata. Mai gida, zan iya ɗiban abinci in baiwa almajiri. Mai gida, zan iya ɗiban kayan abinci in baiwa mabukaci idan baka nan. Eh, musulunci wato bai barki haka ba yar uwa. Domin idan mun kalli hadisin Aisha radiyallahu anha, ta ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza anfaqat almar'atu min ta'ami baitiha ghayra muftidatin kana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima iktasaba wa lil khazini mithlu dhalika la yanqusu ba'dhum min ba'din la yanqusu ba'dhum min ajri ba'din shay'a. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, idan aka samu mace wacce ta ciyar ta bayar daga dukiyar mijinta ba tare ta yi ɓanna ba, domin akan samu mata wanda suke da almubazzaranci, ga abinci a gida amma kuma lokacin da ta ƙarar da abincin bai kamata a ce ya ƙare a wannan lokaci ba. Misali, ya samu buhun shinkafa a gida wanda za a ce zai yi kamar wata, sai a ce ya ƙare a cikin sati ɗaya ko kwana 10. Kaga an yi almubazzaranci, an wulaƙanta dukiya, an yi ɓarna. To duk matar da take za ta ciyar, za ta bayar, za ta yi sadaka daga dukiya ko abincin mijinta, amma kuma ba tare da an yi ɓarna ba, daidai ruwa daidai tsaki. Sannan kuma wato bayan ta nemi izinin mijinta, to tana da ladan wannan aiki da ta yi na tallafawa, na taimakawa, na yin sadaka. Shi kuma tana da ladan tallafawar, shi kuma mijin yana da ladan samowa da siyo wannan abincin da ya yi da kawowa da gida, yana da ladan mai kawowa, tunda asalin dukiya tasa ce, asalin abincin nasa ne, shi ya kawo, to yana da ladan hakan. Sannan shi mai kiyaye abincin, shi ma'aikacin gidan, shi mai kula da wannan store ɗin, shi mai aiki a gidan wanda ya killace abincin ya kula da shi, shi ma yana da lada. Kuma ladan ita wannan mace ba zai rage ladan mai gidan ba, haka nan ladan mai gidan ba zai rage ladan wato a ma'aikacin gidan ba, ko kuma mai hidima a gidan. Kowannen su Allah ya ba shi lada gwargwadon aikin da ya yi, gwargwadon ikhlasin da ya yi. Kaga ashe mace in tana gida, ita ma za ta iya shiga cikin taska ta Allah Tabaraka wa ta'ala wacce ke rabawa masu ciyarwa, Masu bayarwa, masu tallafawa, idan ta yi haka bayan ta nemi izinin mijinta kuma ta wato bata zamanto mai barna akan hakan ba. A hadisi na biyu, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace: جاءت زينب امرأة ابن مسعود فقالت: يا رسول الله، إنك أمرت اليوم بالصدقة، وكان عندي حلي لي فأردت أن أتصدق به، فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق من أن أتصدق به عليهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق ابن مسعود، زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم. زينب ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan zai ce matar Abdullah bin Mas'ud. Ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: ya manzon Allah, yau na ji kayi umarni da a yi sadaka. Sai ta ce: ina da kayan ƙarau, sawa'un abin hannu ne ko abin wuya ko sarƙa. Na yi niyyar zan yi sadaka da wannan wato kayan kwalliyar tawa. Sai mai gidana Abdullah bin Mas'ud da ɗana suka ce ai su zan ba sadakar. Shin ya dace na basu ba waɗansu ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: ai mijinki Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu da ya ce su ya kamata ki baiwa sadaka ya yi gaskiya. Wato a musulunce a fara da na gida, ko da ba mai gida ne, ko da mace ce Allah ya bata dukiya za ta ciyar, za ta ba da sadaka, za ta tallafa, to ta fara baiwa wanda take yarda da su, sawa'un ɗanta ne ko mai gidanta ne. Hakan shine dacewa da abin da sunna ta tabbatar. Manzon Allah ya ce mai gidanki da kuma ɗanki su ne suka fi cancanta su karɓi wato sadakarki, su gaji tallafinki, su amfani da ciyewarki, ba waɗansu ba. To kaga idan mace ma a gida za ta ba da sadaka, aka ce ta fara da na gida, shine mutum na farko, ko ɗanta ko mijinta, to ina ga kuma shi namiji. Saboda haka yan uwa, ba daidai ba ne a ce mace tana da dukiya amma ta ɗauki wannan dukiyar ta tsallake gidanta ta kai wani waje, ko ta ba waɗansu, ta ba maƙota ko ta ba ƙawayenta, alhali ga ɗanta, ga mai gidanta, ga 'ya'yanta suna cikin buƙatar hakan. Da fatan Allah ya ganar da mu, kuma Allah ba mu ikon aiki, Allah ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu ikon kula da iyalanmu da kuma kula da 'yan uwanmu da kula da kuma dukkan wanda ya kamata mu kula da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.